Batun na amfani da gas ɗin girki don kunna injin janareto al'amari ne da ake batunsa a yanzu. Jama'a da dama ne dai ke ganin wannan hanya ce da za ta kawo sauƙi ga masu amfani da fetur a kowane lokaci. Yahuza Sani guda ne daga cikin masu canza janareto don amfani da gas ɗin girki. Ya yi mana ƙarin haske da kuma ba da shawarar yadda za a yi amfani da shi.
Muna haɗa wannan abu ne ta idan mun cire kafuretansa, ainihin wanda yake zuwa da shi, sai mu cire, sai mu saka masa shi wannan kafuretan na gas. Muna samo silinda ta gas wacce ta fara daga kan 3 zuwa sama, ya danganta dai da yadda za ka yi amfani da shi. Sannan sai akwai wani pipe da ake sakawa a jikin silinda ta gas wanda ake amfani da shi a jikin gas kenan. Amma akalla mutum ana son idan za ka yi amfani da shi a ce yana nesa da injin na, sakamakon shi gas baya son zafi, shi kuma inji yana dan ba da zafi wajen salansa da sauransu.
Haka zalika mun ji ta bakin wani da yake amfani da wannan siddabaru.
Abin da ya saka muka canza injinmu zuwa yana amfani da gas kenan, saboda gaskiya man da muke zubawa, muna zuba man 2,000 a rana. Za mu tada shi daga ƙarfe 7 na yamma. To in mun tada shi, ba lalle bane ma wani lokacin ya kai mana 10, wani lokacin kuma zai iya kaiwa 10 irin da minti 5 ko da minti 10 haka, sannan sai ya inji ya mutu.
To ko yaya masu sana'ar sayar da gas ɗin girki ke ganin wannan lamarin?
Gaskiya alhamdulillah, kullum duniya ƙara ci gaba take, sakamakon in dai hakan ya riga ya tabbata, mu kanmu abin alkhairi ne a wurinmu da sauran al'umma masu amfani da inji, saboda duk abin da aka ce yanzu an dawo ana, misali mu da muke harkar gas, a ce an dawo har a inji ake amfani da shi maimakon da ya dafa abinci za a yi, to mu a hakan alkhairi ne insha Allah mu a wurinmu.
Sai dai hukumomin da abin ya shafa, irin su hukumar kashe gobara, na ganin cewar ya zama wajibi al'umma su kula sosai, kamar yadda shugaban hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar Kano, Injiniya Kazim Oyefola Sholadoye, ke cewa.
Wato amfani da tukunyar gas wajen a kera janareto wanda mutane suke amfani da shi, zan iya ce zai iya fin amfani da man fetur a hatsari. Dalili shine shi idan ka duba makamashi na tukunyan gas, makamashi ne mai yanayin iska, wanda idan ta tashi yaɗuwa za a iya yada ta ne ta amfanin iska. Iska ma'ana zai iya yawo da ita ko ta ina. Kaga yanayin saurin kama ko yaɗuwa idan aka yi la'akari da gobara. Saboda haka ya kamata mutane su san kuma iya mu'amala da makamashi mai yanayin iska ya kuma abubuwan da ya kamata su tanada idan ma za a yi amfani da shi.
Hukumomin dai na ƙara jan hankalin al'umma da su kula sosai domin kaucewa afkuwar asarar dukiya.